A matsayin ramuwa kan mummunan hare-hare da Isra'ila ta kai cibiyoyin nukiliyar ta da kuma wasu wurare da suka hallaka manyan sojojin Iran da masana ayyukan nukiliyar ta. Ƙasashen biyu sun sanar da kunna garkuwa kare sararin samaniyar su, inda Amurka ta ce, wanda ta ce ba ta da hannu a harin da Isra'ila ta kai cikin Iran, ta ce ta taimaka wajen kare, wato tare makamai masu linzami da dama da Iran ɗin ta harba cikin dare. Rahotanni na cewa Isra'ila ta faɗaɗa hare-harenta zuwa wasu biranen Iran, ciki har da filin jiragen saman Zanjan wanda aka ce ya kama da wuta. Yayin da dakarun juyin juya halin Iran suka sanar da harba wasu jiragen leƙen asirin Isra'ila biyu akan iyakarsu. Ƙasashen duniya dai na kira ga ɓangarorin biyu da su kai zuciya nesa, inda kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi zaman gaggawa kan wannan lamari. Masu sharhi na zargin Isra'ila da amfani da kare kanta wajen ƙaddamar da kisan gilla a ƙasashen Gabas da Tsakiya. To, rundunar sojin Najeriya ta ce dakarun Operation Haɗin Kai sun kama wasu mutane, ciki har da wani ɗan ƙasar China da ake zargi da taimakawa mayaƙan Boko Haram a jihar Borno. Kakakin hedkwatar tsaron Najeriya Marcus Kange shi ne bayyana haka a wani taron manema labarai a Abuja jiya Juma'a. Mr. Kange ya ce an kama ɗan ƙasar China ne yayin wani tsararren samame da sojoji suka kai kusa da ƙananan hukumomin Kukawa, Dangala da ke arewacin jihar. Jamin ya ce yanzu haka ɗan ƙasar China da ya yi ikirarin shi mai aikin haƙar ma'adanai ne na tsare kuma yana amsa tambayoyi. Ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Al-Qaeda ta yi iƙirarin kai wani hari a garin Baso na jamhuriyar Benin da ke da tazarar kilomita 15 daga wato Babana da sauran al'ummomi da ke kewaye da dajin Kainji da ke kan iyakar jihohin Kwara da Niger, wato da Niger. Ƙungiyar ta'addancin ta bayyana haka ne a ranar Juma'a shafukan farfagandarta da jaridu suka gani. Bata yi cikakken bayani game da harin ba, amma ta ce ta karɓe iko da wani sansanin sojin Benin da ke Bosso da Burgu. A cikin watan Afrilu ma ƙungiyar ta kai hari kan wani sansanin sojin ƙasar a kusa da kan iyaka da Najeriya. Gamayyar 'yan awaren Abzinawa sun gwabza da dakarun Mali da ke samun goyon bayan sojojin hayar Rasha a arewacin ƙasar jiya Juma'a, kamar da ɓangarorin biyu suka sanar. Mummunan artabu tsakanin ƙungiyar 'yan awaren Abzinawa ta FLA da kuma dakarun Mali da ƙawayensu sojojin hayar Rasha Africa Corps ya biyo bayan wasu munanan hare-hare da masu ikirarin jihadi suka kai kan sojoji a makon da ya gabata. A wata sanarwa da 'yan awarin suka fitar jiya Juma'a sun ce wato sun sanar da kashe gomman sojojin hayar Rasha. Tun da farko dai babban hafsan sojin ƙasar Mali ya bayyana cewa an yi wa ayarin motocinsu kwanton ɓauna da safiyar Juma'ar.
RFI.
Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Tawagar farko ta sojojin Afirka ta Kudu da suka bar gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun isa Pretoria da yammacin jiya Juma'a, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar. Hotunan bidiyo da ma'aikatar ta wallafa sun nuna sojojin sanye da kaki suna rera waƙoƙi tare da rawa a lokacin da suka isa sansanin sojin sama na Waterkloof da ke Pretoria, babban birnin ƙasar. A watan Disambar shekarar 2023 aka tura sojoji ƙarƙashin tawagar ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka domin taimakawa wajen dawo da zaman lafiya da tsaro a yankin mai fama da rikicin 'yan tawaye. Sai dai a watan Maris ƙungiyar SAD wato SADC ta sanar da cewa za ta kawo ƙarshen aikin soja a yankin mai arzikin ma'adanai bayan an kashe sojojinta 17. Hukumar 'yan sandan Kenya ta bayyana kama jami'i na biyu da ake zargi da laifi kan mutuwar wani marubuci lokaci da ake tsare da shi a Nairobi, babban birnin ƙasar, lamarin da ya janyo cece kuce a faɗin ƙasar. Albert Wanjo mai shekaru 31 ya mutu ne a caji ofis a ƙarshen makon da ya gabata bayan da aka kama shi da laifin sukar wani babban jami'i a yanar gizo. Yanzu kuma za mu je ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum.
Barkanmu da warhaka cikin Mu Zagaye Duniya. Shirin da ya saba yin waiwaye kan wasu daga cikin lamuran da suka wakana a makon da muka yi wa bankwana. Nura Ado Suleiman ne zan jagoranci gabatarwa daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Daga cikin labaran da shirin wannan makon ya kunsa akwai hadarin jirgin saman da ya sanadin salwantar rayukan mutane kusan 300 a India, sai kuma munanan hararen da Isra'ila ta kai Tehran, babban birnin ƙasar Iran. Cikin makon da ya ƙare ne kuma Najeriya ta yi bikin ranar dimokuraɗiyya. Tsarin mulkin da ƙasar ta shafe shekaru 26 tana ƙarƙashin sa ba tare da katsewa ba. Shirin zai waiwayi bayanan da masana suka yi wajen auna ci gaba da kuma matsalolin Najeriya a sikeli. Za kuma mu leƙa Masar don jin yadda jami'an tsaro suka tasa ƙeyar 'yan Sudan da dama da ke neman mafakar gudun hijira zuwa hanyar Libya. A ranar Alhamis da ta gabata, wani jirgin saman fasinja na Air India ɗauke da mutane 240 ya faɗi bayan daƙiƙa 30 kacal da tashinsa daga filin jiragen sama na Ahmedabad. Bayan kammala aikin ceto dai, aƙalla mutane 290 aka tabbatar sun mutu a ciki da wajen jirgin, yayin da fasinja guda ɗaya rak ya tsira. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun da farko 'yan sanda sun ce babu wanda ya tsira daga cikin fasinjojin wannan jirgin sama da ya faɗa arewa maso gabashin Indiya a kusa da filin tashi da saukar jirgin sama jin kaɗan bayan tashin sa. Kafafen yada labaran ƙasar sun rawaito cewa jirgin ya faɗi ne a wani rukunin ɗakunan kwanan ɗalibai na wata makarantar koyon aikin likita a garin Ahmedabad. A yayin da aka kammala aikin ceto, mahukunta sun ce dukkanin fasinjojin jirgin sun riga mu gidan gaskiya, amma banda wani ɗan ƙasar Birtaniya haifaffen Indiya kuma Ramesh, wanda ya tsira da raunuka kuma da kansa ya shiga motar ɗaukar marasa lafiya zuwa asibiti. Gwamnati ta ƙaddamar da bincike akan musabbabin wannan hatsari. Kana masu ceto sun yi aiki har cikin talatainin dare domin tattare baraguzan jirgin. Wannan jirgi dai shekarunsa 11, kuma karan farko kenan da jirgin ƙirar 787 wanda aka ƙaddamar da shi a shekarar 2011 ya yi hatsari, kamar yadda kundin bayanai na ƙungiyar kare haɗuran jirgin sama ta Aviation Safety Network ya nuna.
To ana tsaka da jimamin rasa rayukan mutane kusan 300 a hadarin jirgin saman na Indiya ne kuma cikin daren Alhamis wayewar garin Juma'a, Isra'ila ta kaddamar da jerin harare na bazata a sassan Tehran, babban birnin ƙasar Iran. Lamarin da ya haifar da fargabar sake rincaɓewar rikicin yankin Gabas da Tsakiya. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Biyo bayan hare-haren da Isra'ila ta kai kan tashoshin nukiliyar Iran, rundunar sojin ƙasar ta yi kirarin kakkaɓo wasu jirage mara matuka da Iran ta cilla mata a matsayin martani bayan alwashin da ta sha akan ɗaukar fansa. Haila yau kakakin ma'aikatar tsaron Isra'ila Effie Defrin ya shaidawa al'ummar ƙasar cewa su zauna a faɗake saboda ba makawa Iran za ta mayar da martani, inda ya ƙara da cewa yanayin da ake ciki mawuyaci ne duba da cewa ya sha bamban da wanda aka taɓa fuskanta. Hararen na Isra'ila wanda suka biyo bayan kwanaki da aka shafe cikin tankiya a game da shirin Iran na inganta makamashin nukiliyar ta sun yi sanadin mutuwar wasu manyan kwamandojin sojin Iran uku da kuma ɗimbin masana kimiyyar nukiliyar ta. Tuni dai jagoran addini na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya ce lallai Isra'ila za ta gamu da martani mai zafi akan waɗannan hare-hare da ya kashe manyan jami'an Tehran.
To kan sabbin hararen da Isra'ila ta kai wa Iran ɗin ne kuma Michael Kuduson ɗin ya tattauna da Dr. Ibrahim Adamu, masanin siyasar ƙasa da ƙasa da ke zaune a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Eh to, babu shakka za mu iya cewa dalilan da yasa suka kai wannan hari kusan abubuwa ne guda uku. Na farko shine abin da ya shafi tattaunawa da ake game da makamashin uranium da ita ƙasar Iran take ci gaba da sarrafawa, ganin cewa ba a matsaya ba har yanzu. Sannan dalili na biyu shine game da abin da ya shafi wannan kungiyoyi wanda ƙasar Iran ita take taimaka musu, kuma babu shakka za mu iya cewa sun hana ita ƙasar Isra'ila zama lafiya, wato kamar ƙungiyar Houthi da take Yemen, kamar ƙungiyar Hamas wanda take a Palestine, da kuma Hezbollah wanda suke ainihin kudancin Lebanon.
To a martanin da Amurka ta mayar ta nuna cewa wannan harin babu hannunta a ciki, kana ganin hankali zai ɗauka?
Wannan martani kusan kai tsaye zan ce maka da yardan ƙasar Amurka, sannan kuma da masaniyanta. Tunda babu yadda za ka yi ka raba Amerika da ƙasar Isra'ila. Wato kaman ɗa ne da uba, don haka duk abin da ɗa zai yi sai ya nemi umarni da kuma shawarwarin uba. Sannan ita ƙasar Isra'ila da kake gani, duk abubuwan da take yi tana takama ne da ƙasar Amurka. Tunda duk abubuwan da ta harba, makaman da take amfani da shi a yankin Gaza ko kuma kudancin Lebanon ko ƙasar Iran ma, da wanda ta kai su yanzu da na baya, duka za ka ga abubuwa ne wanda ko kuma makamai ne wanda kashi 80 ko 90 da ka ga a mallakin ƙasar Amurka ne.
Ta yaya kake ganin Iran za ta mayar da martani akan wannan harin da aka kai mata?
A babu shakka Iran za ta mai da martani, amma a martanin da za ta mayarwa wani martani ba ne sabo, tunda ko a baya ma za ka ga irin martanin da take mayarwa shine tana amfani da makamai masu linzami. Wanda ita kuma ƙasar Isra'ila dama tuni tana da tanadin irin wannan abubuwa da za su zo da kuma ta kare su. Abinda kuma zai iya faruwa shine wajen martanin ƙasar Iran akwai su wannan kungiyoyi da suke goya mata baya, kamar ita ƙungiyar Houthi na Yemen kenan. A babu shakka ita ma ta ce matukan aka kai wannan hari, to za ta iya kuma ci gaba da zafafa harare a zuwa ƙasar Isra'ila.
To idan akwai rawar da diplomasiya za ta iya takawa wajen rage wannan tankiya, wace irin rawa kake ganin diplomasiyar za ta taka?
Ina ga abin da zai fi tasiri shine da ainihin daga ɓangaren kawayen ƙasar Iran, wato kamar irin su a China da ainihin Russia, musamman ma ƙasar Russia. Su ya kamata ina ga lalle a su dawo da ainihin hankalin ƙasar Iran da kuma ƙasar America kan teburi, kuma a samu matsaya mai kyau. Ina ga kamar shine tasirin da international community za su iya takawa.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Dr. Ibrahim Adamu.
To na gode ne.
To makon da ya kare na gab da karkarewa, mahukuntan Masar suka tasa ƙeyar gwamman 'yan fafutuka na ƙungiyoyin farar hula yayin da suka tsare ƙarin wasu da dama bayan da suka shiga ƙasar da zummar yin tattaki zuwa kan iyakar Gaza da ke birnin Rafa a ranar Juma'a domin neman ƙara yawan tallafin da ake shigarwa Falasɗinawan da Isra'ila ta killace. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Ɗaruruwan 'yan fafutuka daga ƙasashen ƙetare da suka hada da Faransa da Amurka da Spain da Netherlands da Morocco da kuma Algeria ne suka shiga Masar a wannan makon domin shiga tattakin ƙasa da ƙasa da aka shirya yi da zai ƙunshi dubban mutane don matsa lamba ga Isra'ila da ƙawayenta kan kawo ƙarshen hanawa ko takaita shigar da kayayyakin tallafi cikin Gaza. Waɗanda suka shirya tattakin sun ce 'yan gwagwarmaya daga ƙasashe akalla 80 ne aka tsara za su gudanar da tattakin da zai ƙunshi dubban mutane zuwa iyakar Rafa a wannan Juma'a. Amma shirin ya gagara saboda yadda jami'an tsaron Masar suka shafa wa idanunsu toka. Wasu majiyoyi sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa ya zuwa yanzu akalla 'yan fafutuka 73 daga ƙasashen ƙetare aka tasa ƙeyarsu zuwa Turkiyya, yayin da ake shirin ɗaukar matakin akan ƙarin wasu 100 da yanzu haka ke tsare a filin jiragen sama na birnin Alkahira.
RFI.
To a ranar Alhamis da ta gabata, Najeriya ta yi bikin ranar dimokuraɗiyya wadda gwamnatin ƙasar ta ware domin girmamawa a dukkanin ranakun 12 ga watan Yunin kowace shekara domin tunawa da soke zaɓen shugaban ƙasa na makamancin lokacin da gwamnatin mulkin soji ta yi a shekarar 1993. La'akari da cewa zuwa yanzu Najeriya ta cika shekaru 26 kenan a ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya, ya sanya na tattauna da Farfesa Kamil Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda ya tsokaci kan ci gaba da kuma koma bayan da aka samu a tsawon waɗannan shekaru da aka kwashe.
To idan za a ɗauki ma'aunai na abin da ya sa mutane suke sha'awar komawa demokaradiyya, to a gaskiya za mu ga cewa har yanzu da sauran rina a kaba. Dalili na farko shine cewa ɗaya daga abin da ake wa mutane roman baka shine cewa demokaradiyya tsari ne wanda zai kawo zaman lafiya. To amma idan aka kalli tsawon shekaru 26 nan, za mu ga wannan abun ya gagara. Domin ƙasar ba ta taɓa samun kanta cikin matsalolin tsaro ba ta fanni daban-daban kamar a yanzu. Sannan abu na biyu kuma, abin da yasa ake shauƙin demokaradiyya shine cewa tsari ne wanda zai kawo ci gaba. To shi ma nan ka duba shekaru 26 nan.
Za ka ga cewa rayuwar 'yan Najeriya, ga yunwa, ga talauci, ga hauhawar farashi, ga rashin aikin yi, wanda duk wa'annan ya sa yanzu Najeriya tana kan gaba-gaba a cikin da suka fi kowa talauci da yunwa.
To, Profesa, zai yi wahala a shafe shekaru ɗaiɗaiɗai har guda 26 ya zama na a ce babu wani ɓangare kuma da aka ɗan samu wani amfani ko kuma aka samu ci gaba.
Kwarai da gaske akwai, ba za a ce wai demokuraɗiyya ba inda ba a samu ci gaba ba. Don haka a wannan karan babban ci gaban da aka samu shine cewa an samu shekaru 26 soja bai shigo ba. Kaga idan ka auna wannan shekaru 26 ɗin sun kusan ninka wa'ancan ƙoƙari da muka har guda uku. Na farko kawai shekaru 6 aka yi, na biyu an yi huɗu, ana shiga ta biyar soja suka tankwaɓe ta, na uku ko ma tashi demokaradiyyar ba ta ba. Sannan abu na biyu da za a iya ci ganin ci gaba shine cewa akwai abubuwa da ake kira kamar infrastructure, abubuwan more rayuwa, ga titi, ga gada sama, ga gada ƙasa, ga dai abubuwa da aka ta yi wa. Sannan kuma je kamar ɓangaren ilimi, duk da ingancin ilimin ya sakwarkwace, amma za ka ga makarantu da yawa ana gasa, wannan jiha ta yi jami'a misali, waccan ta yi da abubuwa. Duk da dai ba za ka ce ga ingancin su 100% ba, amma dai akalla dai za a iya nuna a ce ga wasu abubuwa da aka iya yi cikin wannan tsawon shekaru 26.
Masu iya magana na cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka. Wace shawara za a baiwa su shugabanni da kuma mutane wajen ganin an ciyar da shi wannan tsarin mulki na demokuraɗiyya gaba?
A bar mutane su yanke hukuncin akan suwaye za su shugabance su. A yi zaɓe tsakani ga Allah, kuma wa'anda mutane suka zaɓa a bar su. Sannan abu na biyu, su kansu shugabannin kuma sai sun koma sun dawo daga rakiyar cewa siyasa da gwamnati hanya ce ta azurta kai. Sai kuma abu na uku shine mu masu zaɓe mu daina da a ringa amfani da mu ta wasu abubuwa, ko amfani da kuɗi, ko amfani da ƙabilanci, ko amfani da addini, ko ɓangaranci. Mu tsaya mu rinka zaɓe mutane a bisa cancanta.
To a dai Najeriyar, a ranar Alhamis ɗin, wato 12 ga watan Yunin da ta gabata, matasan da suka shirya zanga-zangar neman tilastawa gwamnati kawo ƙarshen matsin rayuwa a shekarar bara suka sha alwashin sake fita makamanciyar zanga-zangar a akalla jihohi 20. Sai dai haƙarsu bata cimma ruwa ba, kamar yadda aka shaida bayan zuwan ranar. Kan haka ne wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ya aiko mana da rahoto daga Abuja.
Jiniyar da ake ji ba wani abu ba ne illa jami'an tsaro da ke sintiri don tabbatar da babu wata zanga-zangar da ta gudana yau a Abuja. Ga abin da ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya zanga-zangan, Comrade Yahaya M. Abdullahi, ya shaida mun.
Mu ma kanmu abin ya ɗaure mana kai a wannan rana ta dimokuraɗiyya, a ranar 'yancin ɗan adam, sai ya zamanto mu kuma an tauye mana namu 'yancin. Inda muka fito muka samu jami'an tsaro sun rufe ko ina, ba ma san abin da za ta kai ga har a sake zubar da jini kamar yadda aka saba yi a baya.
Shi ma Deji Adeyanju na cikin jagororin zanga-zangan, ga kuma abin da yake cewa.
Jami'an tsaro sun fito zai hana 'yan kasa su zo su fita su yi zanga-zanga wanda sun riga sun shirya tun sati 2 da suka wuce, don saboda suna ganin duk abubuwan da gwamnati take yi ba daidai ba ne. Yanzu kana Eagle Square, gwamnati APC ɗin nan ba sa jin tarbiyyar demokratiya, ba sa son mutane su faɗa ra'ayinsu.
Ko me doka ta ce kan 'yancin zanga-zangar lumana? Sai barista Ishak Adam ya ce.
Nigerian 99 Constitution wanda aka yi mai gyaran fuska ya baiwa 'yan ƙasa dama su yi zanga-zangar lumana, kuma yana cikin haƙoƙi da ake kira natural law, wato abu ne wanda yake saboda matuƙar muhimmancinsa kowace ƙasa, ko da ba mulkin demokaradiyya take ba, to suna da irin wannan dokar.
Wasu mutanen da na tuntuɓa sun nuna gamsuwa da abin da jami'an tsaro suka yi da cewan dole a guji duk abin da zai tada zaune tsaye. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.